Muna muku lale maraba a cikin wannan shiri na musamman wanda insha Allahu za mu tattauna akan wasu batutuwa masu matuƙar mahimmanci. Amma kafin faɗan topic da kuma inda za mu dosa, ya kamata in gabatar muku da babban baƙona na yau. Za mu kasance da Ashek Dr. Abdullah Mahmud Adam. Dakta, muna maka lale maraba a cikin wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam shine shugaban cibiyar Ashifa ta magungunan musulunci da kuma hijama kamar yadda aka saba gani. Sannan kuwa malam ba bako bane a wannan tasha. Malam ya yi shirye-shirye da dama, ko dai shiri na musamman ko kuma shirin Ku Bani Shawara, domin amfanar da mutane akan abin da ya shafi a lafiyarsu. Idan mai kallo bai manta ba, an tattauna abin da ya shafi sihiri zama daban-daban da nau'ukansa da irin tasirin da yake wa mutane. Aka dawo wasu abubuwa da malam ya kira su spiritual, aka ringa ce musu kuma in na faɗe su daidai a turance, yawwa, ko kuma da suke da alaka da ruhi da sauransu dai, wanda an tattauna batutuwa da dama, wasunsu da ɗan uwa Uthman Muhammad Alhassan, wasunsu da ɗan uwa Zakariya Thani. Yau insha Allahu za mu nemi malam ya tattauna mana akan wani abu da aka daɗe ana cece ku ce akan shi, ko dai a ƙasa Hausa ko ma ina inda ilimi ya je, wato shine kambun baka. Za mu so mu ji haƙiƙaninsa da kuma idan ya kama mutum me ake ganewa a ce to kaza da kazan nan kambun baka ne, kambun baka ne, sai kuma ya za a yi. So da yawa su malam suna cewa ba wai a baka magani ba, a'a, farko a koya maka kare kai, ka kare kai shikenan an huta, ba ma sai an zo batun maganin ba. To kuma la kaddara la inda kuma ya zamanto cikin kaddara su rubutacciya abin ya same su, to su kuma anan sai su kirawo domin duba yadda za a magance su. Malam, zan kare maka lale mara karo na biyu a cikin wannan shiri.
Marhaban, dakta.
Na'am. Sheikh, wani lokaci kambun baka yakan jawo cece kuce ko a tsakanin masu ilimi, sawa'un ilimi na magani ko kuma masu ilimi na addini. Wasu kaga sun alakanta shi da kamar maita ta ƙasar Hausa, wasu kuma su nisanta shi, wasu kuma sai su kore maita su ci a'a, shi wannan ɗin dai shi ne wajen saka suna ne a nan nahiyar tamu aka canza suna da dai sauransu. To malam, wannan ya bayu muke son a wannan zama a yi mana magana, shin menene hakikanin kambun baka?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Yan uwanmu da ke kallon mu da sauraron mu a wannan kafa mai albarka ta Afirka TV 3, ɓangaren tibin da rediyo duka da ma Facebook. Ina mana barka da wannan lokaci, kuma Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji a cikin wannan maudu'i na kambun baka. Lalle dokta, wannan maudu'i ne mai matuƙar mahimmanci a rayuwar da muke ciki a yau. Kambun baka, me ake nufi da kambun baka? Abin da a Larabci ake cewa al'ainu, ido kenan, wanda da Hausa fassararsa shine kambun baka. Da yawa suna samun ishkali.
Eh, ƙwarai.
An ce ido a Larabci, da Hausa kuma an ce Baka.
kambun baka.
Sai aka ambaci, ba a ce kambun ido ba, aka ce kambun baka. Da kambun ido aka ce, ba za a samu wannan ishkalin ba, amma da aka ce kambun baka, to sai mutane suke samun confuse cewa a'a, to an ce ido, kuma da Hausa an ce kambun baka, ko kuma a ce maita. To me ake nufi da wannan? Akwai buƙatar musulmi ya ma waye game da wannan ɗin, ya san in aka ce al'ainu, kambun baka, me ake nufi da shi. Sannan kuma kamar yadda ka gabatar, menene alamominsa? Sannan kuma a kaifiyatul wiqayati min, yaya mutum zai kare kansa daga wannan matsalar ta kambun baka, ko kuma kaifiyatul ilaji min, in kaddara ta riga fata mutum ya kamu da shi, ya zai yi ya samu waraka? To kambun baka dai gaskiya ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Huraira, shine yace al'ainu haqq, yace kambun baka, ido, tasirinsa da kuma poison ɗin da ke cikinsa ko gubar da yake ɗauke da ita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙun, gaskiya ne. Sannan a cikin hadisin Abdullahi ɗan Abbas, wanda yana cikin Afradu Muslim alal Bukhari, wanda Imam Muslim ya rawaice shi, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce al'ainu haqq, walau kana shay'un sabaqa al-qadra lasabaqathu al-ain. Manzon Allah ya ce ido gaskiya ne, da a ce akwai abin da zai iya rigayar kaddara to da ido ne, wato kambun baka kenan. Sannan a cikin hadisin na Aisha wanda Ibnu Majah ya rawaice shi, Alhakim cikin Almustadrak, haka Imamu Ahmad cikin Musnad, duka sun rawaice shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ista'izu billahi min al'aini fa innal aina haqq. Ku nemi tsarin Allah daga kambun baka domin kambun baka gaskiya ne. Sannan kuma hadisin Jabir Ibnu Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce innal aina la tudkhilu al-jamal al-kidra war rajul al-qabr. Manzon Allah ya ce lalle kambun baka la tudkhilu al-jamal al-qidr, yana shigar da raƙumi cikin tukunya, war rajul al-qabr, kuma yana shigar da mutum cikin kabari. Wanda wannan hadisi ne tabbatacce, yana cikin Sahihul Jami. Malamai sun tabbatar da ingancinsa. Kambun baka gaskiya ne, kuma ba a kan mutum kaɗai yake tasiri ba, yana tasiri wa dabbobi ma. Da manzo Allah ya ce shi yasa yana shigar da raƙumi cikin tukunya, kuma yana shigar da mutum cikin kabari. Sannan shi Jabir ɗin Ibnu Abdullah ya sake a wata riwayar daban ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce aksaru man yamutu min ummati ba'da qada'illahi wa qadarihi bil ayn. Mafi yawan waɗanda suke mutuwa cikin al'ummata bayan ƙaddara to shine kambun baka, shine yake zama sanadin mutuwarsu. Wanda wannan shi ma yana cikin Sahihul Jami, yana cikin Silsilar Sahiha, hadisi ne wanda yake ingantaccen hadisi, wanda waɗannan hadisan suna tabbatar da lalle kambun baka gaske ne kuma yana cutarwa, musamman shi wannan hadisin da manzo Allah ya ce aksaru man yamutu min ummati ba'da qada'illahi wa qadarihi bil ayn. Mafi yawan masu mutuwa cikin al'ummata bayan kaddara to kambun baka ne. Kamar yadda a wata ruwayar dai daga shi Jabir din manzo Allah ya ce sulusu man fil quburi bil ayn ko bi sababil ayn, wato kashi uku bisa kashi ɗaya cikin uku na waɗanda suke cikin kaburbura to sun mutu ne a sanadin kambun baka. Wannan hadisin kamar yadda Ibnu Naif a wata risalarsa da ya rubuta, wanda ya yi aradinta kamar shekara 25 da ya rubuta ta, ya yi aradinta wa duk manyan malamai na zamanin su Sheikh Usaimin, su Ibnu Jibrin, wato sun abin su Muhammad abin nan Abdulaziz ibn Muhammad Sadhan, duk ya bijiran musu da risalar, wanda wasu sun yi takriz, wasu sun yi mukaddima, an tabbatar da ingancinta. Ya kawo abubuwa da yawa na bincike-bincike da aka yi akan wannan hadisin, me yaya hakikanin wannan hadisin, domin wannan yana nuna yawan illar da kambun baka yake yi a cikin al'umma, tunda har manzo Allah ya ce mafi yawan masu mutuwa, aksaru fa ya ce aksaru man yamutu min ummati. To wannan hadisin da aka yi bincike a zamanance kenan yanzu, aka haɗa kai da likitoci a Saudiya da wasu cibiyoyi na kiwon lafiya a Misira, an tabbatar da gaskiyarsa. Har ma ya kawo cewa akwai asibitoci ma a London wanda kaga su Turawa duk abin da ya shafi gaibiyat ba su yarda da shi ba, wanda su ma daga ƙarshe sun tabbatar da lalle idon mutum ɗin nan yana ɗauke da guba. Idon mutum akwai wanda a idonsu akwai wani poison wanda yake tasiri wa abin da suka kalla, kallon sharri, to galibi wannan yakan mai tasiri, ko kallo na ƙi, to wannan yakan yi mai tasiri. Sannan kuma yana da alaƙa da baki. Wani lokaci in idan ya kalla sai baki ya furta wani abu, to wannan yakan tasiri ga ita wannan halittar, sawa'un mutum ne ko dabba ne, wannan yakan yi masa tasiri. Ya kawo abubuwa da yawa na bincike na boko kenan a zamanance za a ce, wanda aka yi kuma aka tabbatar da haka, domin Turawa sun ɗauki tsawon lokaci suna musun haka cewa ba gaskiya ba ne. To amma su kansu a ƙarshe sun tabbatar da haka. Balle kuma asibitoci dama na musulmi sun tabbatar da gaskiyar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ɗin nan. Sannan a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda shine za mu ce hadisi kamar na shida kenan cikin hadisan da suke su ne kamar usul, tushe a harkar abin da ya shafi Kambun baka. Dama kamar hadisai ne bakwai, akwai hadisin Sahal, wanda waɗannan dai hadisan su ne kamar tushe a harkar kambun baka, wanda duka suna tabbatar da kambun baka gaskiya ne. Cewa Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi ma jikokinsa Alhassan wal Husain addu'a ta neman tsari daga kambun baka, yana cewa u'izu kuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Kuma yake cewa wannan addu'ar shi ma wato ya gaje ta ne daga kakansa Annabi Ibrahim, ya kasance yana yi ma 'ya'yansa Ishaq da Ismail. To wannan duka yake nuna kenan kambun baka da ɗaɗɗan abu ne. Sannan malamai na tafsiri a ƙarƙashin Suratu Yusuf cewa ya bani la tadkhulu min babin wahidin wa dkhulu min abwabin mutafarriqa wa ma ughni ankum min Allahi min shay'in al-hukmu illa lillah alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Ƙarƙashin wannan wato malamai sukan cewa Annabi Yaqub da ya ce kar 'ya'yansa in suka je Misira su shiga daga ƙofa ɗaya su rarrabu. Galibin malaman tafsiri suka ce saboda kambun baka, saboda mutane ne masu kyan halitta, masu kyan sura, kuma ga su 'yan gida ɗaya, wato akwai kamanceceniya, duk yanda suka bi ido zai zama yana kansu, dan kar wannan kambun bakan ya illata sai ya fi faɗuwa, kai waɗannan mutane, waɗannan daga kai wannan akwai kyawawan mutane, yayi kaza.
Wani in ya gani sai furta abin da amma uban 'ya'yan nan
To sai kuma wata matsala ta iya biyo baya. To kamar yadda Kurɗubi ya kawo maganganu masu yawa cikin Aljami li ahkamil Qur'an. Wato dai abin da duk muke so mu kai gare shi a wannan gabar, tabbatar da shi kambun bakan gaskiya ne.
Da nasoshi da yawa an karanto, an fassara.
Ƙwarai da gaske. Sannan kuma hadisin Sahal kaga ya nuna gashi sahabi ne ya ga ɗan uwansa sahabi ya keɓe yana wanka, sai ya hango gadon bayansa, ya ga fatarsa tana da kyau, ya ce kai amma wannan Allah ban taɓa ganin fata mai kyau irin wannan ba. Kafin ka ce mai zazzaɓi ya rufe shi, yana makyarkyata ya faɗi, wanda aka je aka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yake cewa me yasa ɗayan ku zai kashe ɗan uwansa? Ma'ana kenan ashe kambun bakan nan yana iya kisa. Da haka manzo Allah ya sa aka kira shi, aka abin nan ɗinsa, aka tambaya me yace, ce ga abin da ya faɗi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa shi yayi alola, kamar yadda riwayoyi dai sun sha bamban, yayi alola, suka ce a'a ya wanke wasu ɓangarori na gaɓoɓinsa, aka zuba ma shi wannan ruwan sannan ya tashi. Wanda wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin magance matsalar kambun baka in an san ga daga wanda abin yake. To amma kaga galiban zai faru da mutum, mutum bai san daga ina abin yake ba, wanda shi ma wannan za mu zo kansa in muka zo batu akan ilaji. To duk waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna tabbatar da cewa kambun baka gaskiya ne, kuma kambun baka tabbataccen abu ne, kuma yana tasiri ƙwarai da gaske. Wanda wannan shine hakikaninsa. Ibnul Qayyim kamar yadda ya kawo cikin Madarijus Salikin, yadda Ibn Usaimin ya yi ta'aliq da ya zo ya yi magana akan kambun baka, kuma Ibnul Qayyim ɗin da ya yi magana ya yi masa fasali guda cikin Zadul Ma'ad a ɓangaren abin da ya shafi juzu'in nan na Adibbun Nabawi, ya yi batu akan kambun baka. Haka shi kansa malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya yi fasali akan abin da ya shafi al'ainu, tasirinsa da kuma yadda ya kamata mutum ya iya neman kariya ko ya kare kansa daga gare shi. Wanda dai malamai sun yawaita magana a kansa. Ko mai Asarimul Battar ma, Wahid Abdulsalam, shi ma kaga cikin Asarimul Battar ya yi magana akai. Sannan kuma ya ma yi wata risala mai zaman kanta, ya yi littafi Al-Muhazzab ɗinsa, Al-Muhazzab fi ilaji almas wasihir wal ain, wanda wannan risala ce da ya rubuta ta Al-Muhazzab fi ilaji al-aini wal massi was sihir, sunan risalar, wanda risala ce kayyima ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi kambun baka, ya ƙarfafa a maganganunsa. Malamai dai sun yi ta rubuce-rubuce a kansa wanda yake nuna cewa kambun baka ɗin nan da gaske ne, yana da tasiri.
Kuma gaskiya ne.
Na'am.
Kuma shine ake kiransa da maita a lokuta da dama.
Na'am.
Duk da maita a yaren Bahaushe, kamar yadda ko a nan biyu ke akwai tarurruka da aka yi shekarun baya, maita a ƙasar Hausa jiya da yau.
Ƙwarai. Jiya da yau, na ji su Malam Aminu Daurawa da su Baba Impossible da dai
Ƙwarai su Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda an haɗo ɓangarori daban-daban, su Professor Bunza, su Sheikh Ibrahim Khalil, duk suna musharaka ciki.
ƙwarai sosai. Tabbas.
To wanda kusan wannan natijar da aka fita gare ta shine dama abin da yake rubuce a cikin littattafai, cewa ita maita wato wani lokacin akan idilaƙinta akan shi kambun baka ɗin nan da muke magana akai, wanda wannan kuma wani abu ne wanda za a ce daga Allah. To sai dai shi kansa wanda yake daga Allah shine Ibnul Qayyim yake magana akai, magana da ɗazu na ɗauko ta wanda Sheikh Usaimin yake wannan akanta, wato mafi yawa ana samun wannan ɗin ne daga mahassada, mutanen da suke da ɗabi'ar hassada da ta yi katutu a cikin zukatansu. To su suke kamuwa da cutar kambun baka, har suna kaiwa wani matsayi da in suka kalli abu, to wannan kallon nasu yakan zama matsala ma wannan abun. Ko in suka faɗi wani abu da bakinsu bayan sun kalli abin su ce kai wannan abun, kamar su yaba shi, to sai ta samun matsala. To wannan galibi kuma yakan zama gado, wato har zuriyar mutum su ma sai wannan abin ya bi su.
Ya bi su, subhanallah, subhanallah.
To wa'annan ma Bahaushe yana kiransu da mayu, wanda in suka ga abu, kallon nan nasu yakan illata abun, ko suka yabi abun, wannan yaban yana cutar da abun.
Mayu.
To wannan su Bahaushe yakan kiransu da mayu. Sannan kuma amma maita wanda take da wasu abubuwa, a ce mutum ya fure ya fito ko a sifar kyanwa ko ya fito kaza, shi kuma wannan tsafi ne wanda ake samun kamar wani ittifaki, wani haɗin kai tsakanin mutum da aljani.
kyanwa
Wannan harka ce ta mafiya, harka ce ta cultism, wadda mutum zai na yi wa aljanun wasu abubuwa na fito na fito da Allah ko na saba wa Allah, su kuma sai su ma suna yi masa hidimar da yake so.
Yake so.
To ita wannan maitar kenan zamu ce ta kasu gida biyu: akwai wacce take ta tsafi, akwai kuma wacce wato take ta ɗabi'a. Amma ita ma ta ɗabi'ar tana fitowa ne daga masharrantan mutane galibi.
Masu ciwon hasada.
Ko da shi mutum ba shi yayi sharrin akan kansa ba, kila iyayensa ne, shi kuma ya gada.
Ya gada. Na'am, Allah saka. To malam, anan tunda mun ji kambun baka da kuma hujjoji da suka tabbatar da cewa akwai shi kuma gaskiya ne. To sai alamomi, ya za a gane cewa wannan ciwo da mutum yake fama da shi to lallai aghrad ne, ko kuma a ce alamomi ne na cewa kambun baka ya shige shi, tunda yanzu ana wata duniya da cututtuka sun yi yawa, kuma wasu lokutan ma wasu cututtukan suna iya ba da alamomi kala ɗaya, amma istiƙra'i ko yawan bi, yau an ga wannan an ba shi magani, gobe an tattauna da wannan, wala Allah ba za ku rasa gane wasu alamomi ba, ko kuma a bincike da kuke na karatu, manyan malamai, manyan masu bincike akan abin da ya shafi harkar lafiya ta mahangan musulunci, wala Allah sun tara abubuwa su ma da dama.
To abin da ake cewa a aradul ain, kamar yadda tun lokacin shirye-shiryenmu na baya inda muka yi magana akan almasu, wanda da shi muka fara, muka zo abin da ya shafi sihir, alamominsa. To mun yi bayani tun a wancan lokacin cewa su a arad, alamomi ɗin nan na abin da ya shafi duk layin da ya shafi spiritual problem, to za ka ga ta tashaba.
Akwai
sukan kamanceceniya. Sai dai kawai dama kamar yadda muka ce, tuntuɓar masana waɗanda suke da ido akan harkar, wannan tattaunawar da aka yi da mutum da binciken da aka yi shine zai nuna wanne ne daga ciki. Kuma shi yasa ma mu muka haɗa duka. In mutum ya je, za mu mai bincike wato na zahiri, irin wanda likitoci suke yi, mu ɗora mutum akan kwamfuta wanda za ta karanta mana shi tun daga tsakar kansa har tafin kafarsa, wato mu tabbata cewa a abubuwa da suka shafi alamomi na zahiri ba wannan layin ba ne. Sannan sai mu yi interview da mutum, mu tattauna da shi, mu ji ta bakinsa me da me yake fuskanta, wanda a nan ne za a iya gane to wannan sihiri ne, ko kuma wannan abin da yake damunsa kambun baka ne, ko kuma wannan masul jinni ne, amma ba layi ne. Dama uku suke: sihiri, shafar shaidanu, almasu, sai kuma shi ɓangaren kambun baka. Kowanne ɓangare ne mai zaman kansa. To malamai da suka yi rubuce-rubuce kamar mai Minhajul Muttaqin fi ilaji almasi wa sihiri wal ain, Kusan shi na dogara wajen ciro waɗannan alamomin, amma in ba haka ba su Wahid Abdulsalam a cikin wacce risalar tasa Al-Muhazzab da kuma ma cikin Asarimul Battar da sauran dai littattafai duka sun haɗu wajen ambaton wayannan a'arat ɗin, wato alamomi wanda na ɗan yi talkisin su, wato wadda mutum in ya ji su to akwai yiwuwar ya zama cewa yana tattare da matsalar kambun baka, wanda waɗannan alamomin suna da yawa. Daga cikinsu akwai wato mutum yakan fuskantar matsala wanda ta shafi zahiri kamar fuskarsa, ƙuraje su bayyana masa. To wannan yana cikin alamu, ko tsatsagewa ta fata, ko tsatsagewa a wani ɓangare na musamman kamar fuskarsa, ko kumbura. To wannan duka yana cikin alamomi. Haka abin da ya shafi humul, idleness kenan, wannan alama ce. Suƙurewa kenan, mutum ya zama kamar ya zama kamar wani iri haka, ya suƙure, bai son ya shiga harkar kowa kuma bai son kowa ya shiga harkarsa. Kasal, tsananin kasala, ba tare da mutum ya yi wani aiki ba amma ya ji kawai wato ya gaji, ya ji bai son ya taɓuka komai.
da ya gajiyar da shi,
To wannan alama ce. Haka kuma tsananin sha'awar bacci, Arragabatu shadida fi, kawai mutum ya ji bayan ya tashi daga baccin kuma ya ji yana buƙatar ya sake yin
yana son kuma an jima ma ya ƙara bacci.
Ya kasa gajiya da bacci. To wai da aka ce bacci sana'ar marasa zuciya, to mutum ya zama mara zuciya ƙarfi da yaji. To wannan akwai yiwuwar ya zama wato akwai tasirin kambun baka tare da shi. Sannan kuma haka mutum ya riƙa jin kansa yana mai nauyi, to wannan yana cikin alama ta kambun baka. Ko kuma mutum ya ji kafaɗunsa suna mai nauyi, ko ya ji ta ƙeyarsa ɗinnan, wato bai jin daɗi, yana jin zafi ko yana jin nauyi. To wannan duka yana cikin alamominsa. Haka kuma mutum ya ji kamar ana tsikarinsa, to wannan shi ma akwai yiwuwar ya iya zama tasiri ne na kambun baka. Haka kuma tanmin, mutum ya ji kamar kiyashi ko wani abu yana yawo a cikin jikinsa, ita kakkaɗe jikinsa, kuma ba komai.
kuma alhali
Can ma ya riƙa jin hakan, ya ta kaɗe kaɗe shi kaɗai, wato kamar mutum ya rasa sukuni, tunda wannan yana sa mutum ne ya rasa sukuni, a ga mutum ya taɓa can, ya taɓa nan, ya kaɗa can. To wannan yana cikin alamomi da suka shafi kambun baka. Haka kuma wato kamar sanyi, musamman wato sanyi na adraf, yatsu na hannu, na ƙafa, mutum ya ji sun yi sanyi, ko mutum ya ji suna kyarma, wato yana makyarkyata. To wannan yakan iya zama alama ce ta kambun baka. Kuma ana gane na kambun baka tunda ita makyarkyata cuta ce, wanda akwai cututtukan da suke jawo wannan. To amma mutum ya zama shi ba wannan cutar ce tare da shi ba, wani lokaci kawai sai ya ji yana kyarma, kamar ko zai wani abu mai mahimmanci, ko zai wani presentation, ko abin da ya kama da haka, sai kuma kawai ya ji wannan kyarmar tana.
Sannan ba wai matsoraci bane da zaka ce asali zai iya,
zai iya, yana da kafa'a, yana da capacity yin haka, amma kuma ya zo kawai sai ya ji duk ya ruɗe, yana kyarma, muryarsa tana rawa. To shi ma wannan yakan iya zama tasiri ne na kambun baka. Haka kuma abin da ya shafi zubewar gashi, shi ma yakan zama musamman ga mata, ya zama duk wani magani da ya shafi dandruff ko wanda yake na lafiyar gashi an yi ta yi, amma kuma ya ƙi abin nan tasiri, ko kuma wato canjawar fuska. Ya fi faruwa shi ma da mata, musamman matan da Allah ya musu sura ta kyau. To wannan kambun bakan yakan yin tasiri, fuskar mace ta canja, kawai duk wanda ya ganta ma ya ji ya tsorata,
ya ga ta yi muni maimakon da beauty
bayan kyakkyawa ce, kuma a ga abun wani lokaci shi da kansa kuma ya ɓace. Wata ran sai ta wayi gari a ga ta dawo da annurinta da kyanta, wata ran kuma abin ya ƙara dawowa. To wannan yana da alaƙa sau da yawa da kambun baka. Kai akwai matan da ko su da kansu sun sani in suka yi wata fita wanda za a ce sun yi kyau, suka je cikin ko gidan biki ko wani abu, to su da kansu sun san zai wahala wani abu bai biyo baya ba. Wato wanda yake nuna kenan kambun baka yana musu tasiri. To wannan duka yana cikin alamomi na kambun baka. Haka kuma mutum fukudanul wazan, mutum Ya yi losing na weight ɗinsa, ya zama mutum yana ta ramewa, wato yana ta ƙarewa. A je a yi ta gwaje-gwaje, a yi duk gwajin da za a yi, kuma a ce ai to shi lafiya Duk abin da ake tsammanin shi zai jawo, sai a gwada a ga babu kuma, amma bai daina ramewa ba.
rasa gane Lafiyar shi ma ƙalau. Ba shi. Ba shi ba.
To wannan duka yakan zama kambun baka, musamman kuma na yara, irin yara ƙanana, domin kambun baka ya fi tasiri ma yara fiye da kowa. Yana tasiri wa kowa, amma ba wanda yake illatawa kamar yara ƙanana haka. Musamman irin yaran da za a haife su masha Allah da kumarinsu, sai ka ga kuma lokaci ɗaya suna ta ramewa, a je a yi ta ganin likita, duk wani abu da za a yi tsammanin shine a ga cewa kuma babu shi, amma kuma yaron bai daina ramewa ba. To wannan shi ma yakan zama alama ce ta abin nan, kambun baka. Haka abin da ya shafi bugun zuciya, mutum kawai ji zuciyarsa tana bugawa fiye da ɗabi'a.
fiye da yanda
To wannan yakan zama shi ma tasirin kambun baka ne. Haka kuma wato raɗaɗi ko ciwo da zai dinga yawo a jiki, kamar a baya, mutum ya ji wani lokaci a saman bayan ne, wani lokacin ta can ƙasa, ya hana dai mutum jin daɗi na rayuwa. To kuma ya zama duk wasu magunguna na pain reliever ya sha wancan, ya sha wannan, amma kuma baya tasiri. Shi ma wannan yakan iya zama wato abin nan ɗin kambun baka ne. Haka kuma sur'atul saurin hasala, mutum ya zama mai saurin hasala, yanzu nan abin da bai kai a yi fushi ba ya yi tsananin kunci da jin kuntata, wato mutum ya rasa abin da ke mai daɗi ko kuka ba tare da wani sababi ba. Duk wannan.
Malam, wani lokaci shi ma ana samun wannan a yara.
Kwarai da gaske.
Yaro lafiyar shi ƙalau, a fita da shi a dawo ya ta rikici, a kasa gane kan shi menene ba
Kwarai da gaske. Ya ta rikici, Kwarai da gaske. Ya ta ihu ma wani haka a rasa gane menene matsalarsa.
a rasa gane
Yawan hamma shi ma wannan, musamman wanda zai zama irin continuously haka, mutum ya yi ta hammar, ya yi ta hamma, ba wai ƙarancin bacci ba, ba yunwa ba, ba ko, amma mutum ya ta yi. To wannan shi ma yana cikin a'arat, symptoms na wato kambun baka, ko kuma hammar ma ta dinga haɗuwa da Hawaye.
hawaye.
To wannan yakan zama duka, ko kuma mutum ya dinga hawaye ba tare da kuka ba, ha kawai ya ji hawaye yana ta zuba shi kuma ba wani dalili. To wannan shi ma yakan zama duka alama ce ta wato kambun baka. Haka kuma rashin bacci da daddare, wanda shine dama lokacin bacci, wai dare mahutar bawa, mutum ya yi ta juye-juye ya kasa bacci, ko wani ma har zai sha magungunan da ya kamata a ce sun sa shi bacci, amma abin ya gagara, ko canjawar yanayi fuji'atan da wato zuwa mummunan yanayi, kamar abin da ya shafi hasara a cikin dukiya, ko kuma lalacewar alaƙa wato da abokai ne ko da iyali ko da dangi. Shi ma wannan yakan iya zama alama ce daga alamomi na kambun baka. To wayannan da ma wasunsu da bamu ambata ba, na ciwace-ciwace, mutum ya kamu da wani ciwo ko zazzaɓi ko kuma wata rashin lafiya da za a je a yi ta gwaje-gwaje amma a kasa gano hakikanin abin da ke damunsa, amma kuma shi ya san yana da larura, ya san bai da lafiya. To wannan yakan zama alama ce daga alamomi na kambun baka. Akwai kuma alamomin da wani lokaci sai an zo harkar ruƙuya ne ma wato zai bayyana. Shi yasa yana cikin hanyoyin da muke bi wajen gane kambun baka a yi wa mutum karatu. To lokacin da ake wa mutum karatun nan, idan har akwai kambun baka a tattare da shi, to ana ganewa ta hanyar yayi ta hamma, yawan hamma. In za a kwana a wuni ana mai karatu, ba wani abu da zai bayyana ko a ji shaidani yayi magana. Tunda dama shi kambun baka za ka ji illolin a tattare da kai, amma da za a zo a yi ta karatu, a yi ta ruƙuya, ba wani abu da zai bayyana. To ana gane shi ta hanyar yawaita hamma ko shaƙuwa, mutum ya yi ta shaƙuwa, ko kuma abin da muka ambata ɗazu, idan sai ta zubar da hawaye, ko kuma kyarma ta adraf, yatsunsa haka ya ji suna ta rawa, ko na hannu ko na ƙafa. To wayannan dai manyan alamomi ne da ke nuna cewa wannan ba masul jinni bane a jikinsa, ba kuma sihir bane a tattare da shi, a'a, wannan matsalarsa kambun baka ce. To wannan duka yana cikin alamomin da ake gane shi, ake gane kambun baka da shi. Wannan duk abin da muka ambata wani ɓangare ne na Alamomi ba.
Alamomi. Akwai wasu da yawa da basu da yanayin shiri na awa ɗaya ba zai
ba zai ba da dama ba, amma lalle alamomin kambun baka
Yanzu malam, wannan ya haska ma al'umma bayan cire musu shakku akan, tunda dama alhamdulillahi mu musulmai, musamman waɗanda suke bin karantarwa addini, ba su da shakku akan cewa akwai kambun baka ko babu shi. So da yawa takan zo ne wajen marasa addinin, kuma su ma yanzu yau da goben zamani ta sa sun yadda cewa akwai shi. To ko malam, sai muka ji agrad ko kuma alamomi. Malam ya yi mana ko in ce mun nemi malam ya ba mu bonus, shi ne kamar a ce rigakafi ya fi magani. Mai mutum zai yi, duk da a cikin shirin in mutum ya bi akwai inda malam ya kawo mana cikin hadithin Ibn Abbas, ina ganin ko na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana yi ma jikokinsa tawaida da wa'annan ta'awiza da wa'annan kalmomi na maganin kambun baka. To malam, a nan sai mu dan taɓa wasu abu daga cikin hanyoyin kariya, kuma ko da a minti 5 ne sai mu buɗe wa masu kallo layin waya domin shigowa mu karasa shirin tare da su.
Gaskiya ne.
Na'am malam.
Wato hatta shi wannan fagen kariya, kaifiyatul wiqayati min al-aini, malamai sun yi kaɗaita shi da rubutu, wanda Sheikh bin Baz rahimahullah yana da risala mai suna Kaifa tattakil aina was sihir, ko kuma Kaifa tattakil aina wal hasad. Haka sunan risalar yake. Yaya za ka yi ka kare kanka daga al'ain, kambun baka, wal hasad, wanda dama kusan ka iya cewa abubuwa ne mutalazima, domin mafi da juma ne da
makota ne na ko yan uwan juna.
Yan uwan juna ne. To ya za ka kare kanka? Wanda ɗariƙatu tahsin, hanyar kariya ko samun garkuwa, kusan dai ita ce dai hanyar nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, wadda mutum zai bi na abin da ya shafi azkar, musamman azkarus sabah, azkarul masa. To wannan ko shakka babu wata hanyar kariya kamar su. Mutum akan kansa wannan addu'a ta manzo Allah da yake wa jikokinsa, u'izu kuma bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Mutum zai yi akan kansa, a'udhu bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Mutum zai yi wannan, wanda yana ɗaya daga cikin hanyoyin kariya. Ko mutum yana iya ya tofa ma ya shafe jikinsa duka. In yaro ne za a yi masa a tofa a shafe mai jikinsa. Wannan yana cikin hanyoyin kariya. Haka su wa'annan azkar din, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala bis sama, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, irin su Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah, da sauran zikirai da suka zo a wannan babin, wanda ake son mutum yayi da safe, yayi da maraice.
Bayni yadayya wa min khalfi wa
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Da azkar waɗanda suke na mutum zai fito daga gida, duk waɗannan, wato da kuma mutum zai kutsa wani waje da yake jin tsoron wani abu ya faru da shi. To duk wannan, ko mutum ya samu kansa a wani waje, ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Ire-iren waɗannan azkar ɗin nan neman tsari da neman kariya su ne babbar hanyar wiƙaya da mutum zai kare kansa daga waɗannan matsalolin na kambun baka.
To malam, ya kamata a ce yanayin tafiyar zamani, wala Allah har shi mai kambun bakan kuma a bashi shawarwari, tunda yau da gobe in ma mutum wani tayu bai ma san yana da ba, amma yau da gobe in ya ji ana faɗan wayannan alamomin zai gano, au, da na faɗi kaza akan tirelar wani, zan buga misali da abin aka saba da shi, da misali ake da shi mala a garuruwan ku, da na faɗi kaza akan tirelar wani, ai bata wuce kwana kaza ba ta, da na faɗi kaza akan abin wani, ai kaza ya samu, wala Allah. To amma malam, kafin mu dawo kan shi ma bai wa shi mai kambun bakan shawara, tunda tun ɗazu ba ta shi muka yi ba, mun fara da wa'anda abin yake cutarwa. To malam, ya kamata a mintunan da suka rage mana mu buɗe wa masu kallo layin waya domin su shigo yin tambaya ko neman ƙarin bayani insha Allah. Yawan masu kallo, za mu buɗe muku layin waya domin shigowa ku yi tambayoyinku ga malam baka da baka. Za ku iya samun mu a lambar mu mai 09028888835. Sai mun ji daga gare ku. Fatan mu shine wanda wayar ta shigo ya rage sautin akwatin talabijin, sai kuma ya ji mu ta waya insha Allah. Ina ganin kai tsaye daga buɗe layi akwai wayanda suna jira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, ya barka da dare.
Yawwa, Haji Babawa ne daga Filato.
Kana magana da Babawa Shehu mai fita daga ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a Filaton Najeriya.
To Baba Shehu, bismillah. Ka ji abin da muke tattaunawa da malam Akayi?
Alhamdulillah malam, wannan ji tun farkon shiri ana tattauna akan maganan kambun baka.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, ya musamman a gurguje saboda ba lokaci, ni tambaya ta a nan shi. Shi kambun baka na kamar yadda shi malam ya biyo bayani a kansa. Shi wani ba ko shi akwai wanda na gyara cewa suna da wannan abin, wani yana da shi amma bai san cewa yana da shi ba, haka ne? Shi ne tambaya ta, ko kuma duk wani wanda yake shi ya sani? Dan mafi yawanci a ce wani yana da kambu baka amma shi bai san ma yana da wani abu ba, in yana anci abu ko kuma ya abu ya ba abu sai ga abin ya lalace, wani ya wani suka da ce bai san yana da shi ba. Ni tambaya ta kenan a nan, na muku fata alkai, Allah saka malam da alkai da wannan gidan.
Amin. Amin. Malam Babawa, kan ka kashe, a kasuwar ku babu wanda ya taɓa faɗan wata magana akan dankali kaga ya lalace? Amma ba ina nufin ka je ka tume shi ba kuma.
Malam, gaskiya fi sabilillahi ban taba gani ba, amma ni dai akwai na taba gani an zalunce shi, Allah ya sa kuma abin ya yi ya samu damuwa.
Na'am. To khairan insha Allah.
To za ku tashi da malam gida lafiya.
Muna godiya sosai, muna godiya sosai. Insha Allah masu kira daga Jamhuriyar Nijar za mu ba da dama ta musamman, ko kuma bari mu gwada wala Allah in sauti ya ba mu dama. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Amu alaikum assalam wa rahmatullah, barkanku da warhaka.
Yawwa, barka da wa muke magana kuma daga wani gari?
Kuna magana da Maman Islam daga nan garin Gombe.
To Maman Islam, bismillah, kin ji abin da muke tattauna akai ko?
Eh ƙwarai, na ji kuna magana a kan kambun baka.
Eh, haka ne.
To Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi game da yadda kuke faɗakar da mu akan shirye-shiryen ku.
Amin. Amin amin. Mun gode sosai.
Dama na kira in yi fatan alkhairi ne.
To muna godiya. To muna godiya Maman Islam.
Masha Allah.
To malam, kafin wata waya ta shigo, Baba Shehu yake cewa shin malam zai yiwu ya ji wasu suna faɗan cewa ta yi mutum yana da kambun baka amma shi bai ma san yana da ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne dakta, akwai wanda yana da shi bai sani ba. Ai kamar yadda nace ana gada. To wani tayo ya gadan shi bai ma san yana da wannan matsalar ba. Shi yasa ma manzo Allah ya horar da mu, in kaga wani abu ka ce masha Allah, tabarakallah, shi shine makarinsa. Duk in ka riga ka furta masha Allah, tabarakar rahman misali, to insha Allah mutum koda yana da shi ba zai yi tasiri kan wannan abu. Shi yasa manzo Allah ya ce halla barakta, yake gaya ma wancan sahabin, me yasa da kaga abin ya burge ka baka ce tabarakallah ba, masha Allah? To wannan shine makarinsa kamar yadda malamai suka ce.
Na'am. To muna da wata waya akan layi. Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Na yi ku.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ni tambaya na shine, idan hakan ya same ka, kamar yadda alamun da ya faɗa, idan kana ji a jikinka, to menene maganin shi?
Menene magani? To daga wani gari muke magana da ke?
Maiduguri.
Daga Maiduguri. To insha Allahu za ki ji yadda ake magance kambun baka insha Allahu. Muna godiya sosai. Na'am. To malam, a gurguje, duk da mintunan sun yi kaɗan sosai.
Ƙwarai da gaske.
Wannan biyar Allah mai buguwa daga jihar Borno. To muna da wata waya akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina ganin waya ta katse. Dangane da masu kira ta layin WhatsApp da yake hannu, a yi haƙuri, za mu sanar da lokacin da ya kamata a kira, amma bari mu amsa ma wa'annan da suke daga nesa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, ina wuni?
To muna da waya ta shigo akan layi, don haka sai ku ƙara yin haƙuri. Wa muke tare da ita kuma daga wani gari?
Aisha.
To Malama Aisha, bismillah.
Malam, ina muku fata alheri, ina jin daɗin shirye-shiryen da kuka yi.
To muna godiya Malama Aisha, daga wani gari?
Daga Birnin Kebbi.
Birnin Kebbi, masha Allah. Masha Allah.
Masha Allah.
Mun gode, mun gode, Allah saka muku da alheri.
Amin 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 amin. Malama Aisha, mun gode.
Fata alheri, Allah ba mu alheri. Ina jin shirye-shiryen da aka tawaɗi na kambun baka.
Amin amin. Amin. Na'am.
Allah ya taimaka.
Ok, addu'a ce.
Saka muku da alheri.
Eh, addu'a ce.
Amin ya rabbal alamin.
Wannan kamar su ne na Nijar?
A Birnin Kebbi.
Wa Ba su samu ko guda ɗaya ba ina ga.
Eh, su ne, su ne, su ne, su ne. Eh, samu ko guda ɗaya ba, ƙwarai sosai. Insha Allah akwai ƙoƙarin da za a yi domin jona wayar da na'ura yanda za su iya Kira ta WhatsApp ne, kiran WhatsApp suke ƙoƙari saboda samun sauƙi kaga.
Ƙwarai da gaske. Sauƙi, gaskiya, sai dai WhatsApp ɗin, katin, ya ninninka.
Ba haka ba katin ya lillinka abin da wanda zai kira ya samu daga cikin gida.
Dama ta WhatsApp ɗin shine zai zama an sauƙaƙa musu.
Yawwa, To kuma duk da haka za mu iya wanda suke daga nesa za su iya turo mana da rubutattun tambaya. Har yanzu dai muna da wata waya akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Umar, barka da dare.
Yawwa, barkanmu dai, da fata an wuni lafiya.
Lafiya alhamdulillah, da fatan an yi sallah lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah, alhamdulillah.
To ina muku fatan alheri, Maman Safiya ce daga Jos.
Daga Jos, Maman Safiya, mun gode ƙwarai da gaske, mun gode ƙwarai. Mu ma muna miki fatan alheri.
Ina fatan alheri. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin, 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 amin.
Mun ji faɗakarwa malam, Allah ya albarka.
Amin ya rabbi, amin, amin. Mun gode, mun gode sosai, mun gode.
Madalla. Fatan alheri, ku tashi lafiya.
Masha Allah, alhamdulillah, mun gode.
To muna godiya, muna godiya Maman Safiya daga birnin Jos na jihar Plateau. Na'am. Kafin ita Malama Aisha daga Kebbi, kafin ita wata malama daga garin Maiduguri, bata ambaci suna ba. Malam, ta garin Maiduguri take cewa idan mutum ya ga ɗaya daga cikin wayannan alamomin ya kuma kyautata zaton cewa kambun bakan ne ya kama shi, iya batun magani?
Eh, sai batun ilaji dama. Wato kamar yadda muka yi bayani a shirye-shiryen baya, waɗannan abubuwa ne na ƙaddara. Ko da kana azkar na saba da masa, idan Allah ya ƙaddari ya jarrabe ka, to abin yana iya samun ka. Da farko in ya samu mutum, kar mutum ya ce ai ni bana missing zikirin safe da yamma, don haka ta yaya aka yi haka ta faru da ni? Ya sani wannan ya shiga babi ne na jarrabawa, babi ne na ƙaddara. Kuma Allah yana da hikimomi da suke sa ya jarrabi bawansa. To sai mutum ya fuskanci magani, ya fi ya zauna ya ta tawile tawile ko ya yi musun abin, ya ce ai shi ba zai yiwu a ce shaidanu sun taba shi, ko sihiri ya mai tasiri, ko kuma kambun baka ya same shi saboda me? Saboda yana azkar.
Eh, yana azkar.
Wannan
Ko yan uwan mu almajirai ce ai yana yawan karanta Qur'ani, ai yana kaza.
ai yana karanta Qur'ani. Wannan babi ne na jarrabawa. In ya samu mutum, sai mutum ya zama ya sifantu da faɗin ƙirji, ya karɓi ƙaddara, sai ya nemi magani. To wannan sai ya fi masa sama da ya yi ta tawili. Kuma harkar magani, kamar yadda kullum muke cewa, mutum zai nemi amintattun mutane wanda suke da alaƙa da wannan layin, sun san shi. Domin kaga yau babu layin da ake mai hawan ƙawara kamar na magani.
Magani, gaskiya.
Mutane suna raba mutane da imaninsu da dukiyarsu, Wa kuma tare da sun sama musu wata mafita ba.
Subhanallah.
To dole mutum ya nemi waɗanda suke amintattu, sun san abun, kuma za su ɗora mutum akan hanyar da ba zai je ya rabu da imaninsa ba. To sai mutum ya a bashi shawarwari, interview da aka yi da kai da bincike binciken da aka yi maka, shi zai nuna cewa akwai kambun bakan ko babu, in akwai kuma wani irin magani ya kamata a ɗora ka a kai.
Gaskiya ne.
Insha Allahu ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi. A daman ɗazu gabar da na aje mana, sai kuma dalili ya bayu aka yi wa babawa ƙarin bayani akan ta cewa shi mai kambun baka in ya gani shi yayi su masha Allah tabarakallah dan ya zamanto mafita. Amma wata wayar ta shigo, bari mu amsa sai mu sake dawowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, bismillah.
Malam.
Na'am.
Barka da haka.
Barkan mu dai.
Shawara ce zan ba da dai da Allah ga masu kira. Su rinka haƙura, su rinka yin text wanda za su yi malam kaman fatan alheri da wani abu haka.
Eh, ba sai sun bugu.
A rinka barin wanda ake maudu'i kan shi su rinka ba da shawara a kai.
Gaskiya ne.
Na gode. Da Allah ya haƙuri in ban yi daidai ba.
To mu ma mun gode sosai. Na mun gode ƙwarai, shawara ta yi, muna godiya sosai.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamina. Ummu Habib ce daga Zaria?
Eh, Maman Maruf daga Funtuwa.
Maman Ma'ruf daga Funtuwa, mun gode sosai da wannan shawara.
Masha Allah.
Mun gode.
Na yi mata nan baka daida ina muna gaisa a malam baka gane ba.
Kwarai, to gaskiya ne. To ina ganin sai ku yi magana control insha Allah, ku ba da lamba in na hito insha Allah zan muku magana. Sai ya insha Allah. Na'am. A malam, yan uwa maman Ma'ruf wanda take cewa da yawan da sun daɗe ba su ga malam ba sun fito sun bugo ne sun mai fatan alheri, tana ganin da su yi haƙuri, wayanda suke da matsaloli su bugo su yi tambaya kamar zai fi. Sannan kuma za su iya rubuto text message, idan lokaci ya bayu sai a karanta, sai a ce to wance gashi da wane suna ma malam fatan alkhairi. Mun gode da wannan shawara. Na'am, har yanzu dai muna da wata wayar. Salamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, barkanmu da wannan lokaci.
Ni ne Umar Musa ne daga Kano.
To wayar ta ɗan yi ƙasa kuma kaɗan, afuwan.
Assalamu alaikum. Ni ne Umar Musa ne daga Kano.
Malam Umar Musa, bismillah. To Malam Umar Musa daga Kano.
Yawwa, ya aiki?
Alhamdulillahi da godiya.
Mun gode ƙwarai, muna jin daɗin shirin, alhamdulillah. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin. Amin ya rab, amin.
Kuma da Allah ɗan ƙarin da ya taimako da muke so da malam yi mana da dai game da sha'anin wannan bayanin da aka yi na kan makanan yara, yawanci irin yawan kukan nan da suke ɗin nan, a rasa me ya samu kan a duka ko ciki ko kunne.
Amin. Ko za a gwada ƙara mana sautin wayan Malam Umar idan zai yiwu? Kwanan nan ana ta fama da rashe-rashen network, injiniyoyinmu sai a yi iya ƙoƙari a ko da za a iya ƙara mana sautinsa. Ya ɗauko magana mai mahimmanci da take da alaƙa da na Malam Umar. Bismillah, ɗan maimaito, ka ce ko malam zai iya ba da gudunmawa ɓangaren yara.
Yawa, ɓangaren yara ne da yawancin su, wato za ga yawancin yaron da yana yawan kuka ɗin. Kamar yadda suka bayani a cikin shirin. Wato abin yana faruwa haka da kyau, kuma hankali yana tashi.
Gaskiya ne.
A rasa kansa, a rasa Ya kamata.
Wallahi kuwa.
Ko a
Shi kanshi bai san dalilin ma da yasa yake kukan ba, abin da bai kai ai kuka ba ma sai
ba baki.
Ba baki.
Iyaye sai kun tsaya za ku yi. Wannan dai a dan a samu wani dai taimako, ko da bayan shirin ma da dama a bugo dai a yi magana da shi, ko shi malam wato ko kuma shi malam da ake jiyar da shi dai, to za a samu za a ji daɗin dai haka, amma nan babu lokacin da za a yi bayani.
Gaskiya ne. Insha Allahu ma a ƙarshen shiri za mu yi ƙoƙarin karanto wasu daga cikin lambobin da za a samu malam ga mai neman ƙarin bayani, sai malam ya faɗi yawan lokutan da za a iya bugawa ko kuma saƙo na WhatsApp insha Allahu. Duka abin da bai iya shiga cikin shiri ba kuma mai neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓi malam in Allah ya yarda. Kuma yanda kuka ba da shawara, bayan kwana kaɗan kuma sai mu sake gayyato malam a ƙara duba wani abu da yake da alaƙa da wannan insha Allahu. Muna godiya sosai. Amin, amin. Mun gode Malam Umar Musa, mun gode, mun gode Malam Umar. Jazakumullahu khairan wa assalamu alaikum. Amin, amin. To na san ana gab da a fara ɗaga min hannu. Malam, ɗazu maganar da na fara yi na abin da ya shafi shi kanshi mai kambun baka, kuma alhamdulillah malam ya ba da shawara cewa lalle ya lizumci yin su kalmar masha Allah su kuma tabarakallah.
Ƙwarai da
Haka kuma malam, to idan mutum ya gano cewa to yana da yin wannan tabarakallah da masha Allah, to kuma ma za a iya cewa ya yi ƙoƙarin ma kala harcen shi ya ƙi yin magana kawai, ko da yake shi matsala abin idan kaɗai.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Shi ta dai wannan makarin da manzo Allah ya bayar na halla barakta, mutum ya lazimci faɗin wannan masha Allah tabarakallah. To ba abin da ya fi wannan, dan da yake wani lokaci in abu ya ƙayatar da mutum lashi'uriyan ne, shi ma bai sanin ai lokacin da zai furta wani abu, kamar yadda duka mu a matsayin mu na mutane za mu ga ai haka ne, lokacin da wani abu ya burge ka baka sanin lokacin da bakinka zai furta wani abu. To shi yasa ake son mutum ya ladabtu da wannan tabarakallah masha Allah din. Tunda shi ne makarin, to sai a yi ƙoƙari a kiyaye shi.
Na'am. To akwai shi dan uwa Malam Musa da ya waya ƙarshe yake cewa ya ji daɗi da aka taɓa ɓangaren yara da kuma cewa wannan abin yana kama su. To malam shi har ma yi waiwaye adon tafiya kan yara ƙananan da ba su da baki, ce iyaye sukan shiga damuwa. Balle ma har ka ji meye matsalar shi. Sai kuma ya fahimci abin yana da alaƙa da irin wannan, har ya nemi akan cewa ko wani lokaci a yi bayani akan wannan ko kuma dai ya zama an taimaki iyaye. To na alƙawaranta mai cewa a ƙarshen shiri insha Allahu za mu ba da lambobin waya. Sai ko malam har yanzu kan wannan gaba kafin mu wuce ta kukan yaro, wani lokaci malam yaro zai iya in ya tsallake kambun baka masu zai iya shafan yaro kankani da bai san komai ba, ko kuma wannan ƙofa babu ita.
Sosai ma, ai mun yi bayani shi ma lokacin masu cewa shaidanu ai sun fi cutar da masu rauni, kamar yara ƙanana wanda ba su da baki, kamar mata. So sai ka ga lokaci suna kallon abin da mu ba mu kallo, ko su ji abin da mu ba mu ji. Sai ka ga an kasa gane kansu, su yi ta kuka ko su yi ta wasu abubuwa na firgita. Wannan ƙwarai da gaske. Ko ainu ko shi masul jinnin, kowanne yana iya kasancewa. Kuma tanadi da yake magana, already dama muna da tanadi, sai lokacin da muka karanto namba. To wannan shine, amma tanadi already akwai shi na in an koka wannan, akwai irin taimakon da ake bayarwa kuma insha Allahu ta'ala ana samun waraka.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi. To ina ganin malam a lokaci ma ya kai tsaye da zamu karanta mu ainihin masu kallo lambar waya, duk da dai akwai wanda suka yi ƙoƙarin rubutu ta nan WhatsApp, amma duka da aka buɗe fatan alkhairi ne kuma su nuna suna tare da shirin. To mu ma mun gode da fatan alkhairin da kuka yi da kuma kasancewa ku tare da Da shirin. Na'am, Dakta, idan ya zamanto cikin masu kallo wani ya ji kuma ya fahimci na da wannan matsala, kuma yakan so a mai magani, ko kuma yake da wani neman ƙarin bayani, da iya buɗe wayanmu da muke kusan sai mai rabo.
Gaskiya ne,
Zai zama dubban mutane suna nema.
Gaskiya ne.
Wata ran sai ka ga wayanda suka dan saba kira sai tasin ta riga shigowa.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Kuma ka ga yanda shi ma haɗin kan network ɗin sai ya ɗebo maka jihohi, wata Filato, wata Borno, wata Gombe, wata Kebbi, wata Huntuwar jihar Katsina.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sosai. Kwarai da gaske.
Na'am. To anan malam, wa'anne nambobi za a ambata ma masu kallo domin su samu dama ta yin magana da ku da kuma neman ƙarin bayani akan wannan gabar da ma wasu gaɓoɓi da dama da aka tattauna su a baya, insha Allah.
Gaskiya ne. To da farko da ita ce nambar mu ta WhatsApp. Kuma ita mun fi son mutum da yake akwai WhatsApp call. To da Allah mun fi son a ajiye mana kawai saƙo. Saboda saƙonnin suna da yawa, in kiran ne ba zai yi ba. To shi yasa shi wannan WhatsApp, abin nan WhatsApp ɗin, kawai a ajiye mana saƙo ko a rubuce ko a voice, shi muka fi buƙata. Kuma nambar ita ce 080 65 87 39 65. 08065873965. To wannan ita ce nambar mu ta WhatsApp. Sai kuma nambar mu ta kira ita ce 070 89 64 1997. 070 kenan, 89641997. To wannan shine kamar wanda za a iya kiran mu a normal call. Sai dai in an kira an ji shiru, to insha Allah kila wani abu ne ya sha kanmu. Daga baya kila in an kira a iya samun mu. Amma dai musamman WhatsApp din shine muka fi sauraro, za mu bi sakonnin a hankali a hankali. Ko da mutum ya tura ya ji shiru, insha Allahu daga baya in muka samu lokaci za mu
Malam, ko sun fara kira. To malam, ina ga ana iya nanata ta WhatsApp din ita ma, musamman waɗanda suke kira daga ƙasashen waje.
ita ta WhatsApp
Insha Allah muna ganin za ta yi musu amfani samun sauƙin shi kan shi kati.
Gaskiya ne. 080 65 87 39 65. To wannan ita ce nambar mu ta WhatsApp wanda insha Allah duk lokacin da aka ajiye mana sako za mu gani. Kuma ko da an ga jinkirin amsa dai, daga baya za a ga amsar insha Allah ta'ala. Ko kuma ma mutum ya ziyarce mu a ofishinmu da ke nan Gwarza Road. Daidai First Gate, a nan muke, Gwarza Road, daidai Jambulo First Gate.
Na'am, wannan gate din ita Jami'ar Bayero kenan, tsohuwar Jami'ar Bayero.
Tsohuwar jami'a First Gate, Jambulo, gate na Jambulo.
Na Jambulo, na'am.
First Gate, daidai Haman Super Store, to muna makwabta. Da mutum ya je Haman dai kawai, inda mota ne ya gyara fakin, inda kafa ne ma kawai ya tuntube mu, insha Allah ya zo inda Insha Allah ta'ala.
Ya zo inda ake. To Allah ya saka da alheri. Akwai yan uwa da suka yi ta ƙoƙarin magana da mu, ina jin koyar uwa Malam Adama ce daga Jamhuriyar Nijar. To amma matsala ta rezo, ko in ce matsala ta network ta hana sun yi saƙonni sai ki zuwa da wurin da ya kamata. To malam, ina ganin anan za mu dasa aya tare da kuma neman idan wata dama ta bayu a sake zuwa domin ba mu gudunmawa. Wannan ya nuna cewa al'umma suna fama da wayannan matsaltsalun, wasu sun san girman matsaltsalun, wasu kuma ba su san cewa girman matsaltsalun sun kai haka ba. Amma da irin wayannan tattaunawa ne za a taimaki al'umma wajen fidda su daga wayannan matsaltsalu. Ban sani ba akwai sako na ƙarshe da malam yake son ya rufe da shi, ko da a minti 1 ne.
Sakon shine, wato dakta, akwai ɗumbin mutane wanda suke fama da matsaloli, sun kasa gane me ke damun su, kuma sun je asibiti ma don a taimake su an kasa ganewa. Wallahi a sanadin kambun baka ne, wanda wannan duk marubuta sun haɗu akan wannan. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi yawan aksaru man yamutu min ummati ba'da qada'illahi wa qadarihi bil aini, mafi yawan waɗanda suke mutuwa cikin al'ummata bayan kaddara to kambun baka ne. Wannan yake nuna yaɗuwarsa da yawansa a cikin mutane, kuma da yawa wannan shine matsalar su amma ba su gane ba. Na biyu shine a lallai
Babu lokacin da kambun baka ya yawaita kamar wannan lokacin da muke ciki, da domin lokaci ne wanda mutane sun yi nesa da Allah, sun yi nesa da addini. Mata suna tabarruji, musamman ɓangaren mata, su yi shiga ta ɗame-ɗame wanda za su jawo hankulan mutane da idandunan mutane zuwa gare su. To wallahi da yawa mata suna fuskantar wannan matsalar, dokta, fiye da tunanin mutum, sai wanda yake irin ofishinmu ne zai san haka. Wata da ta ma bayani ka san ita ta jawa kanta, irin shigar da suke musamman a waya. Wata duk irin shigar da ta yi ko duk wata kwalliya da ta yi ta yi kyau, sai an ɗauka ana murguɗe murguɗe da juye juye an ɗora. To ta san kuma iya irin idan dunan da za su kalla ba. Sannan kuma shi ma tattaunawa ce ma musamman da aka yi ta a Majma'ul Fiqihi, shin kambun bakan yana iya yi wa mutum tasiri ko da ta hanyar wayoyi? Wato ka ɗora a waya.
Kamar yanzu masu margwaɗon margwaɗon TikTok ɗin nan su shiga hankalin
su shiga hankalin su. Kuma wallahi
an samu sakamako a tattaunawar cewa zai
Sosai kuwa, bincike ma ai ya tabbatar waɗannan duk marasa lafiya ne. Bayan sun gama wannan murguɗe murguɗen, a zahiri sun nuna kamar suna cikin walwala, da zaka je ka gansu a real life kuma, wallahi zaka ji tausayin su. Wasu ba su iya bacci, wasu sai sun sha ƙwaya su zauna lafiya, wasu in ka je ka gansu dai abin tausayi, galibin su ba su da lafiya. Kawai dan wannan mintunan da za su ɗauka suna murguɗe murguɗen shine walwalar. Wanda bai sani ba sai ya ɗauka a cikin walwala suke, a cikin, amma babu wani nishaɗi galibi tattare da su.
a cikin nishaɗi Na'am. Bala Allah ya saka da alkhairi. Yawan masu kallo, Bahaushe ya ce laifin daɗi karewa. A madadin shi babban bakon namu Sheikh Abdullah Mahmud da ya kasance da mu, shugaban cibiyar Shifa ta magungunan musulunci da kuma hijama, sai abokan aiki da suka hada da Muhammad Sunusi da Abdulhafiz Haruna da kuma Aliyu Muhammad Ibrahim da Ammar Muhammad Suleiman. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.